Al'ummar musulmi, mu ce alhamdulillahi. Jamhuriyar Musulunci ta Yemen ta kai ma sakataren harkokin cikin gida na ƙasar Amerika hari ɗazu a Tel Aviv. Sakataren harkokin cikin gidan ƙasar Amerika da ya kai ziyara ƙasar Yahudawa, wato babban birnin Tel Aviv kenan, domin yin wata ziyara kuma ya gana da shugaban ƙasar, wato Prime Minister ƙasar Yahudawa Benjamin Netanyahu. Saukar shi da yake da wuya a babban birnin Tel Aviv na ƙasar Yahudawa, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Yemen ta ci gaba da harba missile missile a babban birnin Tel Aviv ɗin, inda hankalin kowa ya tashi. Amma dai har yanzu ba wani rahoton da ya tabbatar da cewa wannan harin ya same shi. Amma dai tabbas ita Yemen ɗin ta tarar da cewa ta tarbi sakataren harkokin cikin gidan ƙasar Amerika, ta mai barka da zuwa da wasu missile missile da masu amo da tashi, sannan kuma da turnuƙi. Yanzu dai a halin yanzu na tabbatar da ƙasar Amerika ranta ya ɓaci tare da wannan cin kashi da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Yemen ta mata. Sannan na san dole ne Benjamin Netanyahu mai da wani martani da tare da wannan hari. Sannan ka kumanta, ƙasashen musulmi na duniya har guda 57 suna can suna tattaunawa a babban birnin Qatar, wato Doha, domin lalubo yadda za su shawo kan matsalar Gabas Tsakiya, sannan da yadda za a yaƙi ƙasar wato Isra'ila, ƙasar Yahudawa. Ku ce wani biya ta domin sanin halin da ake ciki a kowane lokaci. Na san tabbas akwai wani martani.
A yau ƙasar Qatar sun gabatar da taro wanda sun gayyaci ƙasashen musulmai na duniya, wanda ake kiransa taro ne emergency na musamman suka yi wannan taro. Me ya haifar da wannan taro shine sakamakon hari wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a ƙasar Qatar a birnin Doha a satin da ya gabata. Wannan hari ya tsorata ƙasashen Laraba, musamman ƙasashe wanda suka ɗauki ƙasar Amurka a matsayin ƙawa kuma uwa wacce za ta kare su a yanda suke tunani kenan, har suka ba ta dama ta kai barikin sojojinta kusan gaba ɗaya ƙasashen ta kewaye shi da barikin sojoji. Ita ƙasar Qatar kanta akwai barikin sojoji na ƙasar Amurka wanda yake ɗauke da sojoji 10,000. Duk duniya ba ta da babban bariki. Idan ka fito daga ƙasar Amerika kanta, ba su da bariki mai yawan sojoji kamar yadda suke da bariki babba a birnin Qatar, watan birnin Doha wannan barikin yake. So duk da haka ba su tsira ba daga sharrin Amurka da ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wannan hari ne wanda komai da ƙasar Amurka aka shirya ita ta ba da izini, amma nan take suka fito suka ce su ba da izinin su ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wannan hari ba, wanda kuma mutane da dama sun ittifaki akan cewa bayan da za a ƙasar Isra'ila ta yanke wani mataki ita na kankin kanta ita kaɗai ba tare da sahalewa ƙasar Amurka ba. So wannan ne ya tsorata shugabannin ƙasa yankin ƙasashen Larabawa, suka gano cewa fa a yanzu haka fa ƙasar Amurka da suke dogaro da ita ba abar dogaro ba ce, sannan ba za ta kare su daga sharrin ‘yarta ba, hasali ma da ita ake ƙulla musu maƙarƙashiya. So yanzu ya rage su ɗau matakin da ya kamata ko kuma su zauna haka har sai an ga bayan su.
To fa, Yarima mai jiran gado Khadimul Haramaini da kuma sarkin Kuwait sun yi haɗa kai, sun yi wani furici wanda zai wa ɗaukakin al'ummar duniya daɗi. Amma kafin in shiga wannan rahoto, kafin in shiga cikin rahoton nan, ku yi liking, ku yi liking. Liking yana kai rahoto inda ba a yi zaton zai je ba, domin al'umma 'yan uwanmu su yi addu'a Allah isa haɗa kan nan da suka yi ya tafi ɗoɗar, ba za a samu wannan haɗin kan ba ya karye ba. Domin wannan haɗin kan ya riga ya samu, mu ma mun riga mun fita daga cikin wasu matsaltsali musulman duniya. Kafin in shiga cikin rahoton nan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani in dai musulmai ne, ya san cewa in dai zai tafi yaƙi, kusan sai ya haɗa sahabbai, ya yi gidauniya, ya ce kowa i kawo gudunmawarsa, za a je yaƙi kaza. To don haka shi ma musulunci ina son gudunmawa 100%. Kuma gudunmawar nan sai ta kasance dukkanin daulolin Larabawa ɗin nan kuɗi ne da su na fitar hankali, wanda duk ƙasa ta duniya ba mai dukiyarsu. Sai suke ɗaukar dukiyar su je su kai ta gurin maƙiya musulunci. In kwangila ne, su za su bawa, in wani tallafi ne, su za su bawa, kuma mahaukatan kuɗi na fitar hankali, wanda in suka yi wa addinin musuluncin hidima, wannan addinin musuluncin ba ƙaramin sama zai yi ba da kariya. Menene kuwa? Su kare addinin musulunci, duk wanda ya taho da wata balahira, to akwai kariya.
To amma sai suke ɗebe dukiyar sai su ba maƙiya musulunci. To sai Allah ya sa yanzu kuma suka gano cewar a'a, mu zo mu haɗa kai mana, mu yi wa addininmu hidima, mu yi wa kuma 'yan uwanmu musulmai da ƙasashenmu kariya wacce maƙiyanmu ba za su zo su ga walankenmu ba. To wannan muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Ga rahoton zan shiga, inda sarkin Kuwait da kuma Hadimul Haramaini mai jiran gado, inda suka fitar da sanarwar cewar duk wanda aka gan shi da fasfo ɗin ƙasar Isra'ila a wannan ƙasashe, za a kama shi kuma za a yi mai hukunci mai tsanani. Don haka yanzu sun yi cancelling ɗin fasfo ɗin ƙasar Isra'ila daga ƙasashensu. Kun ga wannan ba ƙaramin samun nasara ba ne ba mai ƙarfi ba ga musulmai ba, domin duk dukiyar da ya kamata a yi wa musulunci hidima su suke ɗaukewa su kai wa nasara, su kai wa Yahuda su yi amfani. To kuma yanzu Allah sai yake so ya haɗa kansu, ba sun tashi daga taron da suka yi na yin ƙungiya wacce za su fitar da sojoji domin su dinga kare musulmai, su dinga kare ƙasashen musulmai da duk wata balahira da ta taso. Dukkaninsu kuma sai wasu da dama sai suka dinga haɗa kai, suka dinga furce-furce da Allah wadai da ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna. To shi isa muke cewa ku yi sharing, ku yi liking, ku yi liking, shi yake sa a kai domin al'umma su yi addu'a Allah ya sa wannan haɗin kan na ƙasashen Larabawa ya ɗaure, domin addininmu ya sake ɗauruwa, kuma sannan addininmu ya sake bunƙasuwa, sannan kuma addininmu da duk wata balahira da ta taso Allah ya kautar da shi, saboda akwai ƙarfin kuɗi kuma akwai ƙarfin haɗin kai da duk wani tarnaƙi da ya taso a riga a kore shi. Shi isa muke cewa ku yi liking ɗin ya kai inda ba a yi zato ba. Allah ya ƙara haɗa kan daular Larabawa ta Gabas ta Tsakiya domin mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ko me a duniya kuka sani, sai da kuɗi ake ɗaukaka shi kuma ake kare duk wata balahira da za ta zo ta same shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, wannan su ne fuskoki na shugabanni ko jagorori na ƙasashen musulunci wanda suka yi taro a yau a ƙasar Qatar a birnin Doha, taro na gaggawa wanda an yi shi ne da zimman neman mafita a bisa matsala wacce ta kunno kai ta gaggawa, wanda hari ne kamar yadda muka sani wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar akan ƙasar Qatar. So wannan hari ya tsorata su. A da suna bacci suna gani ana yaƙa sauran ƙasashen musulmai, sun yi banza, sun yi kunnen oshegu, sai a yanzu da suka ga abin ya fara ketowa cikinsu, an kawo hari ƙasar Qatar, birnin Doha kai tsaye. So wannan ya firgita su matuƙa, suka gane cewa zama Amurka a ƙasashensu ko sojojin Amurka a ƙasashensu ba garanti ba ne na kasancewar su lafiya ko kuma ƙasar Amurka ta ba su tsaro. Hasali ma ƙasar Amurka ce take komawa ta kitsa hari da ita da yatta, watan ƙasar Isra'ila, domin a ƙaddamar da hari a kansu. So wannan ya matuƙar firgita su. To sai dai abin tambaya a nan shine, shin wannan taro zai haifar da ɗa mai ido? Ba lalle ba ne kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan taro da suke. Ba lalle su tsayar da matsaya wacce ta kamata ba. Matsayar da ya kamata shine su magance matsala, ma'ana ta hanyar kora sojojin ƙasar Amurka a ƙasashen Laraba. To da wuya su yi wannan. Ƙasar Isra'ila tana ci gaba da buɗe yaƙi, ta yaƙi ƙasashe kamar da na faɗa muku bakwai a ƙasar Qatar a ƙasa da shekara 2. Lokacin da take yaƙar ƙasashen sun ja baki sun yi gum kamar ba a komai, sai yanzu.
Al'ummar musulmi, assalamu alaikum. Yanzu haka dai ƙasashen duniya na musulmi kwara 57 suna can suna taro haɗin gwiwa da ƙasar Qatar a babban birnin Doha. Za a da tattauna tattare da harin da Isra'ila ta kai ma babban birnin Qatar ɗin Doha satin da ya gabata. Sannan za a tattauna domin ganin yiwuwar yanke kowace irin alaƙa ta diplomasiya da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Sannan daga ƙarshe ana so a tattauna domin ƙasashen Larabawa su haɗa kai domin su hana ba kowace ƙasa da ke ƙawance da Isra'ila man fetur da kuma sayan musu kowane da ɗanyen mai a duniya. Kowa dai ya sani wannan yankin na Gabas Tsakiya yana ɗaya daga cikin yankin da ya kowane yanki arzikin man fetur a duniya. Sannan suna da ƙarfin kasuwanci, tattalin arziki sosai idan aka haɗa da wannan yankin gabaki ɗaya. Yanzu dai ƙasashen duniya na musulmi suna can suna taro a babban birnin Doha wanda aka fara yau ranar Monday ɗin nan. Mun dai ga ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, ya sauka babban birnin Doha ɗin ɗazu.
Shi ma yariman Saudiya ya sauka ɗazu, da wasu dai ƙasashe da dama na musulmi. Duk abin da muka samu tare da labarin halin da ake ciki a Doha domin tattaunawa domin yadda za a shawo kan rikicin Gabas ta Tsakiya, zan sanar muku shi a kowane lokaci.